Jama'a, salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin tashar Jakadiyar Arewa TV. A yau ma mun zo muku da wasu jaruman Kannywood guda 15 da shekarunsu, bi ma'ana shekarunsu na haihuwa da kuma sunayensu. Jaruma ta farko ita ce wato Ummi Rahab. Ummi Rahab dai kun santa a cikin masana'antar Kannywood. Wato Ummi Rahab tana da shekara 20 a yanzu a duniya. An haife ta a alif shekara 2024, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2004. Shine asalin shekarunta, shekara 20 cif-cif kenan yanzu a duniya take da shi. Haka zalika kuma sai mu tsallaka wato kan jarumi na biyu. Jarumi na biyu wato jarumi ne wanda shi ma ya fice a cikin masana'antar Kannywood, wato bi ma'ana Naburaska. Wannan shahararren jarumi da kuka gani a yanzu yana da shekara 40 kenan. Sai jaruma ta gaba, wato wacce kuka fi sani da Rukayya Dawayya. Tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce akalla yanzu shekarunta sukan kimanin shekara 39, wacce aka haifa 17 ga watan 10 shekara ta 1985, wanda hakan ya daidai da cewa tana da shekara 39 cif-cif a duniya. Haka zalika kuma yanzu in muka tsallaka kan jaruma ta gaba, wacce kuka fi sani da wato Fati Shu'uma. Fati Shu'uma dai da kuke gani yanzu za mu ce shekarunta akalla ya kai shekara 26, shekara ta 1998, wacce a hakan ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood, kuma tsohuwar jaruma ce a cikin wannan masana'anta. Sai jarumar mu ta gaba, wato jaruma Amal Umar. Jaruma Amal Umar tana da shekara 26, wacce aka haife ta a shekarar 21 ga watan 10 shekara ta 1998, ita ma shekarar ta 26 a halin yanzu. Sai jarumi na gaba, wato wanda kuka fi sani da Baba Ɗan Audu, ko kuma in ce Rabi'u Rikadawa. Rabi'u Rikadawa a halin yanzu yana da shekara 50 cif-cif a duniya, wanda aka haife shi a shekarar 5 ga watan 2 shekara ta 1972. Sai jarumi na gaba, wato jarumi Adam Zango. Adam Zango yana da shekara 39 a duniya, wanda aka haife shi 1 ga watan 8 shekara ta 1982. Sai mu tsallaka wato kan jarumi na gaba, wanda ce Abba Almustapha, wanda a halin yanzu shine shugaban tace fina-finai na cikin masana'antar Kannywood, wanda a yanzu yana da shekara 46, wanda aka haife shi a shekarar 21 ga watan 1 shekara ta 1978, wanda a yanzu haka Hamza Almustapha yana da shekara 46. Sai mu tsallaka kan jarumar mu ta gaba, wato jaruma Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau wato jaruma ce wacce ta fice a masana'antar Kannywood, wacce a yanzu haka tana da shekara 31 a duniya, wacce aka haife ta shekarar 7 ga watan 12 shekara ta 1992. A yanzu za mu tsallaka kan jaruma ta gaba, wato jaruma Momee Gombe. Jaruma Momee Gombe tana da shekara 25 a duniya, wacce aka haife ta a 11 ga watan 7 shekara ta 1999. A yanzu haka jaruma Momee Gombe tana da shekara 22 cif a duniya. Sai jaruminmu na gaba, wato jarumi Lawan Ahmad, shahararre kuma fitaccen darakta a cikin masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu yana da shekara 42 a duniya, wanda aka haife shi a 13 ga watan 8 shekara ta 1982, wanda a yanzu hakan idan ka lissafa yana da shekara 42 cif-cif a duniya. Sai jaruminmu na gaba mai suna Sadiq Sani Sadiq, shahararre kuma mai tashe, wanda ya fito a fina-finai da dama kamar irin su Labari Na, wanda a halin yanzu yake da shekara 43 a duniya, wanda aka haife shi a shekarar 2 ga watan 2 shekara ta 1801. Wannan shine ya cika shekara 43. Jarumar mu ta gaba ita ce mai suna Maryam Yahaya, wacce take da shekara 27 a duniya, wacce aka haife ta a shekarar 17 ga watan 7 shekara ta 1997.
Sai jarumar mu ta gaba, wato mai suna Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi mai shekara 32 a halin yanzu a duniya. Jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce aka haifa a shekarar 23 ga watan ɗaya shekara ta 1992. Sai jarumar mu ta gaba, wato mai suna Fati Washa, wacce aka haife ta a shekarar 1993, wacce a halin yanzu take da shekara 31 cif-cif a duniya. Wacce jaruma ce wacce aka dama da ita a cikin masana'antar Kannywood, a yanzu hakan ma ana ci gaba da damawa da ita. Duka-duka anan muka kawo muku jerin wasu jarumai daga cikin masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da ƙara bibiyar mu a daidai kowane lokaci a cikin tashar Jakadiyar Arewa TV, inda muke kawo muku labarurrukan mu daban-daban ingantattu waɗanda suka shahara na duniya baki ɗaya, gami da al'amuran da suka shafi yau da kullun da dai sauransu. Muna ƙara tuna muku da cewar idan har wannan ne shigowarka na farko gidan wannan TV namu mai albarka, to ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne ke bamu damar ci gaba da kawo muku labarurrukan namu daban-daban ingantattu har suke zuwa gare ku da zarar mun ɗora. Jakadiyar Arewa TV.